A Najeriya, rundunar tsaro ta sa kai a jihar Zamfara, wadda aka fi sani da Askarawar Zamfara, ta kama nakiyoyi kusan 98 waɗanda ake zargin ana kaiwa 'yan fashin daji ne a ƙaramar hukumar Maru. Kwamandan dakarun DIG Muhammad Shehu Dalinjan mai ritaya ne ya bayyana hakan yayin da yake gabatar da waɗanda ake zargi a birnin Gusau, inda ya ce an kama waɗannan nakiyoyin ne da aka ɗauko daga Gusau zuwa ƙauyen Bindin, biyo bayan bayanan sirri da suka samu. Mai baiwa gwamnan jihar Zamfara shawara ta fannin tsaro, Alhaji Ahmad Danmanga, ya mana ƙarin bayani har ma da wasu nasarori da 'yan sa kan suka samu.
Nasarori ga su muna ta gani a artabun da ya faru tsakanin mutanenmu da jami'an tsaro da su bandits, inda suka fito mashin 30. Allah ya ba da nasara a nan ƙauyen Somi aka buge mashin 28. An kai ƙarshen su. Mafi akasarin to mutanen yankin Shinkafi ne, abin da ya shahi su Bubu, ya shahi abin da ya faɗa har ɓangaren Sakwato. To duk wannan bandit ɗin da aure wanda na yawan nan tafiya, to mashin biyu kawai Allah ya ba dama suka dawo. Kuma a jiya ma Allah ya ba mu nasara, wani mun buɗe jikarsa mun ga ya ɗauko wannan dalmomin na tada nakiya da ita wayar kanta bandur guda. Tunda har Allah ya tona asiri wannan, mu ba jami'an tsaro su ci gaba da binciken su don ya faɗi yadda abin ke zuwa hannunsu da yadda wanda ke kawo musu da sauransu. To alhamdulillah, yanzu yana hannun hukuma kwararen kaya, DSS yana gare su, za su yi bincike akan duk yadda suka samu wannan kayan.
Alhaji Ahmad Danmanga, mai baiwa gwamnan jihar Zamfara shawara kan harkokin tsaro kenan. Wasu 'yan ta'adda da ake zargin mayaƙan ƙungiyar Ansaru ne sun kai hari kan sansanin sojin Najeriya da ke karamar hukumar Kaiama a jihar Kwara ta tsakiyar ƙasar, tare da kashe sojoji uku da kuma jikata wasu guda huɗu, ciki har da jami'an tsaro na sa kai guda. Wasu majiyoyin tsaro sun shaida kamfanin wato kafofin yada labaran Najeriya cewar 'yan ta'addan sun kuma yi awon gaba da babura da sojoji ke aiki da shi, wato baya ga wata motar yaƙi guda ɗaya. Hukumar kula da kafafen yada labarai ta Najeriya, NBC, ta gargaɗi masu gabatar da shirye-shirye a gidajen rediyo da talabijin da su guji bayyana ra'ayoyin ƙashin kansu, su kuma kaucewa yin katsalandan cikin bayanan waɗanda suke tattaunawa da su, da kuma yada duk wani sako da ka iya haifar da rarrabuwan kai. Tun da wannan mataki ya gamu da caccakar ƙungiyoyin fararen hula da kuma ɓangaren 'yan adawa a Najeriya. Ga abin da Dr. Rukayya Yusuf Aliyu, malama a tsangayar koyar da aikin jarida na zamani ta Jami'ar Bayero, ke cewa.
Wannan doka ba shakka doka ce da ake ganin za ta tauye 'yancin aikin jarida ma gaba ɗaya kanta da kuma 'yancin faɗan albarkacin baki na jama'a. Saboda kuwa akwai mutanen da dole ne sai ɗan jarida musu bayani kafin ma su gane me ake ciki, musamman harkokin zaɓen nan da sauransu. Bai kamata a ce sai da lokacin zaɓe saboda gwamnati tana da wani buƙata na kanta ta fito da irin waɗannan sharuɗan aikin jarida ba. Sannan kuma dama shi aikin jarida ba ai ba sakaka ake yin sa ba. Akwai dokoki, akwai sharuɗai. Akwai ba da bayanan da 'yan jarida ko kuma masu gabatar da shirye-shirye za su yi a kafafen yaɗa labarai da suna da iyaka. Wanda ilmanci abin da ake nema mutum ya yi shine ya ba wa mutane bayani, ya bar musu alƙalanci su su yi ma kansu alƙalanci, amma haƙƙinsa ne bayyana musu duka ɓangarorin da suke da akwai saboda mutane su fahimta, sannan kuma su ilmanta, sannan su san su kuma wani irin hukunci za su ɗaukan makansu, musamman harkokin siyasa da sauransu.
Dr. Rukaya Yusuf Aliyu kenan. Kotun Kolin Najeriya ta ɗage ci gaba da sauraron shari'ar masarautar Kano har zuwa ranar 19 ga watan Afrilun shekarar baɗi. Kotun Kolin dai ta tsayar da ranar ne bayan da ɓangarorin suka amince da hujjojin farko a zaman da aka ci gaba da yi a jiya. Ƙungiyoyin fararen hula sun shigar da ƙara gaban kotun kare haƙƙin ɗan adam na ƙungiyar Tarayyar Turai kan zargin cin zarafin Mali, wanda suka ce jami'an tsaro da sojojin hayan Wagner na aikatawa. Hawa Halliru Gwangwazo na ɗauke da ci gaban labarin.
Wasu ƙungiyoyin farar hula uku ne suka shigar da ƙara gaban Kotun Tarayyar Afirka dangane da zargin cin zarafi da suka ce jami'an tsaro da sojin hayar Wagner sun aikata a Mali. Ƙungiyoyin sun hada da Trial International da ke yaƙi da laifukan ƙasa da ƙasa da ƙungiyar lauyoyin Afirka ta Palu, sai kuma ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa da ƙasa, wato International Federation for Human Rights a Turanci. Ƙungiyoyin cikin sanarwar haɗin gwiwa da suka fitar sun ce ƙarar ta ƙunshi cin zarafi da laifukan take haƙƙin ɗan adam masu muni waɗanda aka aikata kan fararen hula a Mali.
A shekarar 2022. Ƙungiyoyin sun ce sun shigar da ƙarar ne don tabbatar da cewa Mali na da hannu a laifukan cin zarafi da suke zargin an aikata a cikin ƙasar da kuma gazawarta wajen kare fararen hula tare da ƙin gudanar da bincike da yanke hukunci ko kuma ƙaƙaba takunkumi kan waɗanda ke da alhakin aikata laifukan, ballantana ma taimakawa mutanen da aka ci zarafin su. Ko a baya-bayan nan masu bincike na Majalisar Ɗinkin Duniya sun ce dakarun Mali da takwarorinsu na waje wato Wagner ne ke da alhakin kisan akalla fararen hula 500 a garin Mura a watan Maris ɗin 2022.
Chadi ta sanar da shirinta na aikewa da jami'an soji 1,500 zuwa Haiti a ƙoƙarinta na bada gudunmawa ga